Yadda ake haɗin man gashi. Kar ku manta abin da yasa na ce a nemi tukunya da risho. Farko za mu samu risho ɗinmu mu ɗaura tukunya a kai kamar haka. Ba za mu kunna ba sai mun zuba shi petroleum jelly ɗin. Kar ku manta wannan petroleum jelly mai ne, wato man Vaseline da kuka sani. Za ku zuba shi gaba ɗaya a cikin tukunyan kafin ku kunna risho ɗinku ko gas.
Turawa suka ara suke cewa ke sai wani balarabe da koma baya ta same su, su ma sai suke cewa
To mun gama zuba man kamar haka a cikin tukunya, sai mu kunna shi risho ɗin ko gas ɗinmu.
ko shaiɗan ya abu sai mun yi
Kun ga na kunna
don mu san me yayi.
manmu ya fara narkewa, zan saka ludayi na ci gaba da juyawa.
Bai yi sharri ba a lokacin.
Yana narkewa ina ci gaba da juya shi kamar haka.
Amma za su ce ka sani cewa sharri ne.
Kar mu bari wutan ya ci sosai, mu sa shi a ƙarshe. Ina juya shi yana narkewa a kan wutan. Ba zan bar juyawa ba har sai ya narke gaba ɗaya. Sannan sai na ɗauko wannan candle wax ɗin, wato kandir na haɗi. Zan saka shi a ciki su narke tare.
Ba sai ka shugabanci on your own.
Kar ku manta na rage wutan can ƙasa. A yayin da yake narkewa ina ci gaba da juya shi. Mun gani ya kusa narkewa gaba ɗaya. Saura kandir ɗinmu kaɗan a ciki. Kuna ganin kandir ɗin ya kusa narkewa gaba ɗaya. Kandir ɗinmu ya narke gaba ɗaya. Sannan za mu ɗauko man paraffin da shi palm kernel oil, wato man kwakwa amma baƙi. Za mu ɗauko su ne a tare, sannan mu juye shi a cikin man da ya gama narkewa. Kafin ki sauke shi sai ki kashe wutanki. Ba a so ya wuce minti 1 a kan wuta bayan kin zuba paraffin oil ɗinki da man kwakwa baƙi. Kina saukewa za ki zuba kala a ciki, sai ki juya shi. Gashi ya koma kore. Bayan kin juya shi sai ki zuba turarenki a ciki da menthol ɗinki. Ga menthol ɗin su ne na ƙarshe. Mun gama haɗa man gashinmu. Za mu bar shi kamar minti 7 zuwa 10 sannan mu zuba a roba.